Yanzu kai baka ganin yadda ma'aikatan kamfanin nan suke zuwa da motoci tsala-tsala, suturu manya-manya, amma mu sutura sai dai sa su rage mana.
Will you shut up? Wai me yasa ba ku da kunyar ƙarya ne?
Ni fa na fahimci akwai wani gagarumin abu da kake so ka aiwatar a kamfanin.
Biliya? What are you doing in my office?
Yanzu kana mai gadi, me ya kawo ka cikin ofis ɗin MD?
Allah ya tona asirinku. Dama an daɗe ana gaya min. Yau gashi na gani da ido.
Ta ya za ki ba wa so dama ya cutar da ke, ya sa ki fita hayyacinki, ki aikata abin da zaki da na sani?
Akwai tarin dukiya a hannunsa wanda kuma ni na yi imanin sun salwanta, ba za su dawo ba har abada.
Duk wani abin da ya shafi kuɗi ya kamata a ce an yi taka tsantsan kafin a aiwatar da shi, ko da kuwa akan iyayenmu ne.
To kuma na kana ta ƙoƙarin kare shi.
Ka biyo ni ofis ɗina in baka takardanka, na kore ka.
Allah ya taimake ka, ai in dai kana kamfanin nan ni kam ai zama daram ba mai korata.
Baka isa ba wallahi. Dalla malam, ka kauce ka bani wuri, in ba haka ba wallahi zaka raina kanka.
Wace ce ke?
Ai ka fi kowa sanin wace ce ni. Tunda tare kuke, waye sani ko haɗa baki kuka yi ka zo ka tare ni ka hana ni shiga in ga abin da kuke aikatawa.
Ba za mu zuba ido kuna cutar da mu ba.
Me mutumin ne ke nufi da mu ne? Wancan kamfanin nashi ne?
Kwanan nan zaka ji an ƙara mun babban matsayi a wannan kamfanin.
Kai da baka yi karatun boko ba, ta yaya za a ce za a ƙara ma wani babban matsayi?
Duk duniya ku biyun nan ne kaɗai na yadda da ku, kuma na baku amana.
Ina mai maka albishir da cewa nan da ɗan lokaci kankani ragamar tafi da kamfanin nan za ta dawo hannunka ka coka.
Anya Biliya baka abin boka yi kuwa?
Ni ɗin nan da kake ji da gani cikakken hatsabibi ne.
Ka ga malam, ka fita daga ɗakin nan, idan ba haka ba abin da ya faru da ita kai ma zai faru da kai.